Waɗanda muka shigar cikin wannan tsari ba waɗanda suke harkar siyasa ne ka'in da na'in ba. Mun nemi mutane ne irinmu waɗanda suke da kyakkyawar aƙida, suke da kyakkyawar mu'amala, suke da wayewa yanda za su wayar da kan mutane a duk sauran lunguna, saita su akan irin siyasar da ta dace, ba cin zarafi, ba cin mutunci, babu tozarci, babu dukkanin nau'in wani abu wanda zai taɓa darajar ɗan adam. To alhamdulillah, mun buɗe wannan ƙungiya ne saboda duba da hannun da aka tsinci kai a ciki a ɓangaren siyasa. Kano ta tsinci kanta a wani hali wanda zai zamanto dole sai irinmu sun shigo ciki, duba da irin gudunmawar da muke hanga za mu iya bayarwa. Tuntuni muna yin siyasa, amma iya ƙuri'a muke iya bayarwa da sauran abubuwan da ba za su gagara ba. To mun ga iya wannan ɗin ya yi kaɗan a irin halin da Kano ta tsinci kanta a mulkin Ganduje shekara 8. Shi ne muka ga ya dace mu shigo mu ba da gudunmawa ta ɓangaren duk da Allah ya hore mana, ɓangaren addu'a, ɓangaren mutanen da muke da su a ɓangarori, da sauran dukkanin nau'in gudunmawa da za mu iya bayarwa ta hanyar wayarwa da al'umma kai don nuna musu waɗanda ya cancanta su zaɓa su jagorance su, su ba su haƙƙi, su ba su amanar dukiyarsu, su ba su amanar lafiyarsu, su ba su amanar iliminsu, su ba su amanar komai da komai nasu na rayuwar duniya. Wannan shine maƙasudin buɗe wannan ƙungiya.
Daga buɗe ta zuwa yanzu, waɗanne nasarori kuka cimma?
Wallahi mun yi nasarori da yawa, amma mafi girman nasarar shine nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ita ce nasarar da babu sama da ita. Dan da a ce mun shigo wannan tsari kamar yadda mutane da yawa suke mamakin shigan mu ciki, kuma a ce daga ƙarshe mun shigo kuma abin da muka shigo ba a yi nasara ba, to zai zama shigowar ba ta yi tasiri ba. To ba wata nasara da muka samu sama da nasarar da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wanda nake da tabbaci zai baje dukkanin wani tarihi na gwamnoni da aka yi a jihar Kano tun daga farkon jihar Kano zuwa yau, duba da irin ƙwarewarsa da kuma waɗanda suke tare da shi a wannan lokaci. Na san a jihar Kano ana da gwamnoni da yawa, amma wanda hankali ya fi karkata a kansa bai wuce Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba. To ina da yaƙini a Injiniya Abba Kabir Yusuf zai baje tarihin Kwankwaso a siyasar jihar Kano wajen gudunmawa da zai ba wa jihar Kano ta ɓangarori da dama. Na san wannan maganar za a yi mamakinta, amma dalili shine shi sanda Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi mulki, ya yi tenuwa ta farko, ya dawo 2011 ya ƙara yin tenuwa ta biyu. To a wannan tenuwa ta biyu ɗin, dukkanin albarka da ɗaukaka da daraja da duniya ta nuna shi a wannan ya same ta. To shekara 4 yayi ya samu wannan abin. Kuma a sanda Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi wannan samun ɗaukaka, to babu wani kamarsa a gefe wanda yake mara mai baya. Ina fata ka gane. To amma shi yanzu Injiniya Abba Kabir Yusuf yana tare da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi yayi waccan nasarar. To saboda haka za a haɗa ƙarfi da ƙarfe ne, da experience da wayewa da gogewa na Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso za a haɗa da wanda Injiniya Abba Kabir Yusuf yake da su a yanzu, sannan a tashi wani abu wanda ya fi wanda Kwankwaso yake da shi a baya. Wannan shine dalili da yasa na ce Abba Kabir Yusuf zai baje tarihi na dukkanin wasu gwamnoni da aka yi a jihar Kano.
Kasancewar ku matasa kuma ƙungiyar ku ta matasa, me kuke wajen wayar da kan matasa game da siyasa ta gaba da cin zarafi da ake samu?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya taka. Kamar yadda ka tambaye ni a ɓangaren nasarorin da muka samu, alhamdulillah mu a baya ba mu taɓa yin ƙungiya ta siyasa ba, kuma ba mu shiga cikin siyasa dumu-dumu ba kamar yanzu. To saboda haka mun nemi mutane irin waɗanda muke da wasu alaƙoƙi da su na sauran harkokin rayuwa a ɓangarori daban-daban a jihar Kano. Mun yi structure 44 local government, kuma alhamdulillahi waɗanda muka shigar cikin wannan tsari ba waɗanda suke harkar siyasa ne ka'in da na'in ba. Mun nemi mutane ne irinmu waɗanda suke da kyakkyawar aƙida, suke da kyakkyawar mu'amala, suke da wayewa yanda za su wayar da kan mutane a duk sauran lunguna da saƙo na ƙananan hukumomin nan da mazaɓun jihar Kano don wayar da su da saita su akan irin siyasar da ta dace, ba cin zarafi, ba cin mutunci, babu tozarci, babu dukkanin nau'in wani abu wanda zai taɓa darajar ɗan adam.
Amma shin su waye kuke sanyawa a wannan ƙungiya taku? Shin sai dole ɗan Tijjaniya ko kuma kukan gayyato duk ɗan Kwankwasiyya?
Eh to, gaskiyar magana Gaskiyar magana, sai Batijjani shine yake zama memba a wannan ƙungiya. Duba da misali, za ka ga cewa ai idan za a yi al'amari, to ana haɗa waɗanda fahimta da tunani ya zo ɗaya, don gudun samun rabuwar kai, don gudun samun kamar ƙalubale da sauransu. Inda za mu ce za mu yi buɗaɗɗiyar ƙungiya wacce kowa zai iya shigowa ciki, to wataƙila da ba mu zo wannan wurin da muke kai ba na nasara da muka samu a ƙungiyance. Me yasa ba za mu samu irin wannan ba? Saboda duk inda ka je za ka ce za ka yi structure, to sai a ɗauka irin ordinary ƙungiyoyi ne na siyasa irin waɗanda aka saba, waɗanda za a zo a yi magana wacce in ta wuce ba za a ƙara bibiyar waɗanda aka je aka nema a waɗannan ɓangarori aka yi structure ɗin ba. To mu ba haka tsarin mu yake ba. Mu tsarin mu, za mu zo mu yi abu da kai, kuma in Allah ya yarda abin da muka yi da kai zai tabbata, za ka gan shi a ƙasa, za kuma ka tabbatar cewa ba yaudara, saboda mun haɗu a wasu abubuwa waɗanda muka samu fahimta, babu zargi a tsakani.
Amma ya alaƙa tsakaninku da sauran waɗanda suke Kwankwasiyya kuma ba 'yan Tijjaniya ba?
Wallahi muna da alaƙa da wanda ba musulmi ba ma, muna zaune da shi lafiya, saboda Allah bai yo duniya don ta zama musulma gaba ɗaya ba. To idan ka yaudari kanka ka ce kowa sai ya zama musulmi, to ba kai wa kanka adalci ba, abu ne da ba zai samu ba. To saboda haka Allah bai yo duniya, ko in ce Kano, don su zama Tijjanawa ko 'yan Kwankwasiya su zama Tijjanawa gaba ɗaya ba. Saboda haka muna da harka da alaƙa kyakkyawa da mutunci da kowa, amma mu ƙungiyarmu muna so mu kirawo wasu 'yan uwanmu Tijjanawa waɗanda ba su shigo siyasa ba su shigo, saboda su ƙara gyara harkar a ɓangarorin da suke.
Wani shiri kuke da shi ga makomar matasanku na wannan ƙungiya tunda kun yi nasara a zaɓe?
Wallahi shiri tuni ya yi nisa. Menene shirin? Shine wanda muka jagoranta aka zaɓa zai biya kowa hakkinsa na zaɓarsa da ya a duk inda yake, ko da ba ta hannun ƙungiyar nan ba. Misali, kana Ɗanbatta ko kana Doguwa ko kana misali kana Takai, a duk inda kake a jihar Kano, aikin alkhairi na Injiniya Abba Kabir Yusuf zai je ya tadda kai a can. Ba lallai sai ƙungiyar nan ce za ta zo ta ce ma ga wani abu daga ƙungiya wanda aka karɓo a hannun gwamnati ba. To saboda haka mun zaɓi nagartaccen jagora a matsayin wanda zai isar da saƙon ayyukansa na alkhairi ga kowa da kowa, ba lallai sai 'yan ƙungiya ko 'yan Kwankwasiya ko 'yan NNPP, a gaba ɗaya al'ummar jihar Kano da waɗanda suke shigowa cikin ta baƙi. Kowa zai amfana da gwamnatin.